Ina ba mutanen da suke ganin in an zage ka shawara, hakan ne, duk haka muke. Za a zo a baka ka kama yaro, iyayensa su ta zuwa gidanka, a zo a riƙe ƙafarka, a ta buga baban mutum tun daga gate ya to har nan a durƙushe, ko babarsa ta dunkushe. Kai wannan bai ishe ka, wannan bai ishe ka izina ba, kai bai ishe ka ma ɓacin rai ba, a ce wanda ka zaga shi kuma babarka ko babanka ya zo ya durƙusa yana ba shi haƙuri. To mutane mu daure, ko an ba mu haƙurin mu fincike kawai mu ƙyale, mu ƙure shari'ar, mu ƙure shari'ar. Ai mutanen gani suka yi ba a ɗaukan mataki, shi yasa suke haka. Da ƙyale mutum muke kawai, in yayi zagin ka ƙyale shi, ba shi da duniya. In taƙama yake da likes da followers da sauransu, zai ga ya daina samu, saboda me kai masa ya zage ka? Shi kuma Allah baya zalunci. Kawai ka ba mutum shawara, wani ya fito ma ya ma sharri, ya gaya ma abubuwan da kai a rayuwarka na laifi da baka taɓa yi ba. Wannan mugunta ce. Kuma a social media za ka ji wani malami ko irin matasa masu ilimi haka za su sa bidiyon hoton mutum suna ba shi shawara, sai a yi ta zagin su, wai nan ba wajen wa'azi ba ne TikTok. To yanzu TikTok ba wajen wa'azi ba ne ba, ku da kanku kuke faɗa. And then kuma wasu suna complain cewa ba na bin kowa sai mutum ɗaya. Abin da ya sa na buɗe account a TikTok farko, na buɗe shi ne saboda kada a yi account da sunana a zo a cutar da mutane. A dinga chatting da su ko ana wani abu ko ana wani abu makamancin haka. Shi ne dalili. And then ka bi wancan, ka bi wancan, wannan kuma sai wanda ka ga ya kamata ka bi sai ka bi. Akwai hukunce-hukuncen da suke sa ka bi mutum. Shi ma na ga ana ta maganan ne, shi yasa na yi magana. Don haka kuma yana ba ku dama ma mutum ku fito min da mutum ko 100 kuke so ku ce da wane da wane da wane, sai in bi su. Ba matsala. Wannan in na bi bin ku ne ma saboda muhimmancin masoyan. In kuma masoya na ba su fito da wannan ba, shi kenan ku bar ni a haka. Su masoyan na sun yarda su accepting ɗina a haka. Then kai me naka a ciki? Shawarar da nake ba ku, ku daina, don girman Allah kowanne ya yi harkarsa. Ku daina zagin malamanku. Ku daina gaya wa na gaba da ku magana. Wanda ba ruwanka da shi, don Allah ku daina zagi. Na rantse da Allah ni dai na gaya wa iyayenku, duk wanda ya ƙara yi ya zo gabana, Allah sai na ƙure shari'a. Me sai na ƙure shari'a? Sai na ɗau matakin da gwamnati ta ɗauka akan wanda ya yi wannan laifin.